Haka zai maka a bola ɗin ko yone ɗin agana ɗin. Umar yujalis. Wato haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani. Haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani, ko bai yadda ba, ko baka yadda ba. In an ɗauke, menene ya sunan abin nan da ake network, in an ɗauke service, kana riƙe da abin baya yi, in riga an ɗauke service. Wa mai Munyatul Muridi me ya ce ne? Wa man yujalis mubghida shaykhi halak wa dalla fi mahamihi wa fi halak. Duk wanda ya haɗa zama da maƙiyin Shehu Tijjani ba larura ba, ganin dama, a wannan ya halaka, ya ɓata cikin ɓace-ɓace, ya ɓata cikin duhu. Li'annahu summun yasri qalbal muridina lidhaka fadri. Domin zama da maƙiyin Shehu Tijjani wato abin nan ne, guba ne wanda yake ba an ce idan mutum ya zauna wanda bai taɓa yin agana ba, in ya zauna da masu agana ya zai wai? Yana harbuwa ko? Wani Ebola ne ko Bola? Ebola. Kace in ka taɓa mutumin, in ka taɓa mutumin ma shikenan ko? To haka in ka haɗa zama da maƙiyin Shehu Tijjani haka zai maka a bola ɗin ko haka zai maka a bola ɗin ko yone ɗin agana ɗin. Umar yujalis mubghida shaykh halak. Duk wanda ya haɗa zama da maƙiyin Shehu Tijjani ya halaka. Wa dalla fi mahamihi, ya ɓata cikin ɓace-ɓacensa, wa fi halak, da kuma cikin duhu. Li'annahu summun yasri, domin zama da shi dafi ne, yana naso ya kama kalban muridi na zuciyar mai son Shehu Tijjani, muridi. Lizaka, saboda haka fadiri ka sani fa, in ji Mai Munyatul Muridi. Saboda haka ɗariƙan nan tana da sharuɗa. Wanda yake son ta ya bi ta da sharuɗanta, wanda sharuɗan suka yi masa nauyi ya ajiye musu kayansu, ya je ya samu wata wanda ba ta da irin wannan sharaɗi. Wannan mutum ya yi baƙar magana, cin zarafi wa Shehu Tijjani. To wanda ya haɗa kai da shi a can, a hakika ya shiga haɗari. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana musuluncinmu da muka samu wajen Annabi Muhammadu, ya kiyaye mana ɗariƙar mu da muka samu wajen Shehu Tijjani, ya kiyaye mana faidan mu da muka samu wajen Shehu Ibrahim, ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Duk inda fitinu suke damun musulmi, Allah ya yi mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: وتلك حجتنا آتيناها لإبراهيم نرفع الدرجات من نشاء. ‘Yan uwa musulmai, kun ji bayanan da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗe shi, da kuma akwai wasu ma maganganu da za mu zo mu sa shi don ya zamanto mana hujja. Kuma alhamdulillahi, Maulana da ya tashi ya yi magana, shi ma ba a cikin aljihunsa ya ɗauka ya yi magana ba. A'a, ya ɗauko ta ne a cikin Munyatul Murid. Wannan shi ne ka'ida. A ita ɗarikar Tijjaniya tana da ka'idoji, tana da ka'idoji. Kuma duk wanda zai zo ya shiga ɗarika sai da aka shimfiɗa mata ka'idoji, sai da ya ce ya yadda kafin ya shige ta. Dan in baka yadda ba, ba ce maka dole ka shige ta ba. Shi yasa daga ƙarshen Maulana zance yake cewa duk wanda zai san zai bi ɗarikar Tijjaniya da ka'idojinta, ya yadda ya bi. In ya ga ka'idojin ya yi masa nauyi, to ya ajiye wa masu ɗarika kayansu, ya je akwai sauran ɗariku Watakila su ka'idojinsu bai kai haka ba, zai iya yayi, shine ma'ana. Saboda haka wannan yana da cikin dukkanin littattafan 'yan ɗariku. Idan za ka je ka biya ka duba, za ka samu wannan maganganu. Batijjani ba a yadda ba ya zauna da makiyin Shehu Tijjani, mai kafirta Shehu Tijjani, mai zagin Shehu Tijjani, ba a yadda ba, ba a yadda ba. To idan muka zo ɓangaren sulhu, akwai ayoyi da dama wanda sun yadda a yi sulhu. Kamar musamman aya da take nunawa sarih da yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riko da igiyar Ubangiji mai ƙarfi guda ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. To shi yasa kullum idan ka karanci aya, to sai ka sake ɗauko ka nisa cikin Kur'ani ka dubi wasu ayoyin don ka fitar da kai daga cikin duhu. Shi ne abin da malamai suke cewa alimta shay'an wa gabat ankal ashiya'u. Nassin Kur'ani da ya zo ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, sai ga wasu ayoyi kuma ya zo yana maganganu masu zafi akan wasu munafukai a cikin addinin musulunci. Su ba kafirai ba ne, su musulmai ne. Allah yana cewa in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Wannan fa ba da kafirai ake ba, da musulmai ake. Allah da ya ce a haɗa kai musulmai a zama ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, wata sun bi hablillahi, to shi yake cewa Allah yake cewa ya Rasulallahi, in ka gafarta musu 70 marrata, inda za ka gafarta musu 70 marrata, kai in tastaghfir lahum aw la tas, ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, to ni fa ba zan yafe musu ba. In tastaghfir lahum 70 marrata, inda zaka nema musu gafara so 70, ni Ubangiji ba zan gafarta musu ba. Ba da kafirai ake ba, da wasu musulmai ake yi a zamanin manzon Allah, da wasu ake yi, musulmai ne su ma. Karshe dai Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kada ka sa ya sake cewa la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adi, inda ni manzon Allah na riske su zan yi musu kisan adawa, zan yi musu kisan adawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Su Zakzaky sun gayyato malam.
Uwa musulmi, to mu gane girman hadarin da take ciki in aka ce za a zo a haɗa kai tsakanin ɗarika da Izala da suka zo suka kafirta mu, suka mushrikantar da mu, suka zage mu. To abin da yanzu ake nunawa cewa fato abin su ne suke kan daidai, kafirta mu da suka yi da mushrikantar da mu da suka yi, dukka wannan abu ɗaya ne. Wannan duka abu ɗaya ne. A 40 da wani abu zuwa 50 a wannan kasa da muke ciki, dukkanin kungiyan ɗariku duk suna nan. Wanda ba sa nan a wannan lokacin su ne Izala. Suna nan. Su waye ba sa nan? Su ne 'yan Izala. Da 'yan Izala suka zo, ba 'yan ɗariku ba ne suka kafirta su, suka ce ba su bi su sallah ba. A'a, a wannan lokacin su 'yan Izala su suka kafirta al'umma, su suka mushrikantar da al'umma, su suka bidiyantar da al'umma, su suka ce ba za su bi su sallah ba, su suka ce ba za su ci yankansu ba, su suka ce ba za su auri 'ya'yansu ba, su suka ce ba za su binne gawansu a makabartun sauran musulmai ba, suka ware. Suka ware. To yanzu in an tashi yin sulhu, to ya ka me, ina za a tafi? A'a, sai a je gurin wayancan da su suka ce wayannan kafirai ne, wayannan mushrikai ne, wayannan yan bidiya ne, ba su bi wayannan sallah ba, sai a je a yi musu nasiha su dawo su hadu da sauran musulmai 'yan uwansu. Amma ka zo zawiyoyin shi abin nan 'yan ɗarikar Tijaniya, ka zo tarurrukan ɗarikar Tijaniya, ka zo ka ce su a haɗa kai da 'yan izala masu zagin manzon Allah, da masu cewa iyayen manzon Allah kafirai 'yan wuta, da masu cewa manzon Allah mutum ne kowa, da masu cewa Shehu Tijani kafiri ne, mushiriki ne, a zo a haɗu. Ai ba nan mahallinta ba ne. Likulli makali makam, kowace zance akwai bugiranta. Yanzu kamata ya yi aje a samu waɗanda suka kafirta musulman 'yan uwansu, aje a kira su. Kuma in can din ma in ka je ba kana da jan aiki, akramakallahu. Can wajen izalan ma su ka tafi din kana da jar aiki. Jan aikin da kake da shi shine su da suka kafirta al'umman musulmai, suka ja taburma, suka je suka fara sallah a musalla tun ba su da masallaci har suka gina masallatai. To su ɗin da suka tafi ma ɗin a wargaje suke. To kaga yanzu idan ka je su ɗin ma sai ka nemi ka haɗa kansu tukunna. Sai ka haɗa kansu. Su ma ɗin idan ka je sai ka haɗa kansu. Su ma idan ka je. Don me? Wannan yayi gabar, wannan yayi yamma, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa, wannan yayi sama, wannan yayi kasa. Su ma ɗin. Ga ɓangaren Kaduna, ga ɓangaren Jos. To akramakallahu, da babban kujerarka, abin da ya kamata kai shine, yanzu ya kamata a je a samu Yahaya Jingir, a yi masa nasiha. A zo wajen Balalau a yi masa nasiha. Akramakallahu, ya shugaban Kaduna, Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce wa sulhu, duk ayoyi da hadisai na sulhu a ja musu. Saboda Allah ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul, dan su ma ba jahilai ba ne, sun karanta suka take. To saboda haka su zo su hada kai. Idan ka hada kai, sannan kuma akwai salafawa su ma a gefe, akwai su mai kwano a gefe, akwai irin su Bafa Fotoro, akwai sauransu duka, su ma lungu-lungu suna nan, kowanne ya ba. To duk sai a hada kansu. In an hada kansu, su ɗin sun haɗu, wanda suke da'awan su mabiya ne na Ahlus Sunna, su 'yan izala ne, su salafiya ne, su wace siyar ne, su Boko Haram ne, duk sai a tara su a hada kansu. In aka hada kansu, shikenan sai ce to yanzu a zo a sake haɗuwa da saura 'yan uwa 'yan ɗarikar Kadiriya, Tijaniya, Shi'a da Qur'an, su ma sai a zo a haɗu. Amma a je a ɗauko wani ɗan izala wanda su 'yan izala ma ba su ɗauke shi a izalan kirki ba, ko kuma a samu wani 'yan agaji biyu uku na 'yan izala da spitiyano da wannan, a zo a haɗu, a zo a ce a haɗu. A'a, wayannan duk in za a yi shekara 100, wayannan ba abin da za su sinana a cikin tafiyar izala. In dai haɗin kai ɗin ake so, ai akwai inda an san ga inda matsalar take, ga inda matsalar take. Ga shi nan yanzu nan, jiya jiya nan ina gani, shekaran jiya nan an yi taro a ina ne? A Katsina, sun je ɗaurin aure. Daga bidiyon ga Kabiru Gombe yana raddi ma a
To sai Allah kana da buƙatar a sai ka zo ka faɗa da wani ya ce shi ba shugaban izala ba ne. Ya ce ba shi ba ne, ni ne, ni ne. To Allah ya ba da sa'a kai kai. Ba shugaba ba ne, kai ne, an zauna lafiya. A zauna lafiya a addini. A zauna lafiya yi ne, a yi addini. Ah. To idan kai ne, me yasa kullum sai ka fito ka faɗa? Idan kai ne. Nan ka faɗa, ka ƙirƙirga muka ce duka ba ɗan izalan ba ne. Kai ne da ka ƙirƙirga kanku. Nan ka Lissafawa. Ka zo nan ka ƙara lissafawa. Ka koma can ka ƙara lissafawa. Ka zo Abuja ka yi lissafi. Wai har yanzu mutane ba su yarda kai ne ba. Wai da mutane sun yarda, kana da buƙatar kullum sai ka faɗa. Yanzu Tinubu zai fito Najeriya ya ce duk wanda ya ce muku shi ne shugaban ƙasar Najeriya ba ni ba, ƙarya yake yi. Ina tabbatar muku yan Najeriya ni ne shugaban ƙasa. Tinubu yana da buƙatar wannan? Yanzu gwamnan Katsina yana da buƙatar ya fito ya ce to mutanen Katsina kar wani ya zo ya damfare ku ya ce muku shi ne gwamna. Duk wanda ya ce muku shi ne gwamna ƙarya yake yi, ba shi ne ba. Ni ne mai girma, ni ne. Yana da buƙatar sai wannan? Me yasa bai da buƙata? Saboda shi ne. In ke da baka da buƙatar sai ka ta maimaita kullum sai ka lissafa. Allah ka gafarta mana.
To yanzu fa wannan a yasu yasu fa wannan karatun duka bai wuce kwana 2 3 ba aka yi a Katsina. Kuma dalilin raddin da yake yi, da aka je wajen ta'aziyya ne Daura, sai suka haɗu a can. Ga ƙungiyar Kaduna, ga tasu ta Jos. Aka gabatar da tasu ƙungiyar Kaduna, aka ce ga shugaban 'yan Izala Bala Lau kaza kaza kaza. Take a wajen shi Sheikh Yahaya Jingir ya tashi ya karɓa ya ce a'a, su ne shugabannin 'yan Izala. A wannan fa a guri, a fili gida, a gu ɗaya, a gida ɗaya, a take duk su ma suna zaune, duk kowa yana nan. Ya fito ya ce a'a, shugaban Izala Nijar ya ce shi ne, wane shi ne bai zinta, wane shi ne kaza, wane shi ne kaza. To kaga yanzu in dai sulhu ake buƙata, to inda aka ce mu je mu haɗu da su ɗin, su ma suna mas'alar su tafi ƙarfin su ma. Mas'alar da yake cikin su ma yafi ta ko'ina. Saboda haka karwa Allah da babban kujerarka, abin da inda ya kamata a yi shine to a fara zuwa a sulhunta wayan nan. Yahaya Jingir kwanan nan ya tsitsinewa mataimakinsa, ya ce in ba mahaukaci ba wa zai yi irin wannan? In ba mahaukaci ba wa zai sawa wanda ya kashe Sardauna riga? Wannan kwanan nan. Shekaru 2 da suka wuce akan zaɓe ya kafurta mataimakinsa Sambo Rigachikun still. Ya ce yana gayyatansa musulunci sukutum ma. Ya kafurta shi. Wannan fa shi Yahaya Jingir mataimakinsa yake gayawa. Kuma kwanan nan kuma ya sake maimaitawa cewa ma in ba mahaukaci ba duk wa yake ga Yahaya Jingir yake, Sambo Rigachikun yake ga. Wannan a cikin su ne. To in za mu haɗu, to da su wa za mu haɗu shine wanda su ma ɗin rikicin su ɗin ya fi ƙarfin ko ta ina. To kaga a ina ya kamata a fara? Shi yasa na ce idan baka gane cutan da yake damun ka ba, za ka yi ta shan wahala ne wajen neman magani. Shi yasa Hausa suka ce ran da ka gane cutarka ka samu rabin magani. Ba mu za mu je mu neme su ba. A'a, su ne suka kafurta musulmai, su suka mushrikantar da musulmai, su suka ce kaza kaza, suka tashi suka fita suka tafi. To yanzu misalin wannan in ana so a gane, kai da matarka ne, ta ce ta gaji da zama da kai, ba ta son auren nan ya ishe ta, ta tashi ta tafi gidansu. Lallai in ka tashi biko ina za ka je? Ai can inda ta ce ba ta son ita za a yi wa biko, ba mijin za a yi wa biko ba, ba mijin ba. Mijin ai dama bai sake ta ba kuma bai ce bai son ta ba. Ita ce ta ce auren ya ishe ta, saboda haka za ta koma gidansu, sai ta koma gidansu. To yanzu in dai akwai aikin hankali, to in an tashi sai a je wajen matar, an zo biko. Yalla wance, eh, ya kika yi haka? Kika ce ba kya son zama da shi, kika yi kaza, kika yi kaza. To sai ta faɗi dalilansa. In dalilan ya kai a raba auren, lalle sai a bata hakkinta ta tafi. In bai kai ba, a bata haƙuri sai ta dawo gida, saboda ita ce ta ce ba ta son, ba mijin ba ne ta bata ce ba ta so. To abun misali na biyu akan wannan ɗin, da ka tashi ka tafi biko, sai ka je ka samu kuma uwar ma ta tattara kayanta ta yi gaba, an yi mata saki uku. Yanzu shine fa wannan misali. Ka biyo za ka je ka yi bikon matan ɗanka, da ka tafi ita ma da ka yi biyo bikon ka je ɗin an saki uwarta saki uku, ta tattara kayanta tana tafi. To shine Nan da suka ce mu ba su yarda da musuluncinmu ba, da suka tafi, su ma da suka tafi suka kafurta junansu. Yanzu ma ba mu san waye musulmi ba a duniya. A kasan nan da yanzu ba mu san waye musulmi ba. Sun kafurta mu, sun mushrikantar da mu. Suka tafi ɓangaren Kaduna ya kafurta ɓangaren Jos, ɓangaren Jos ya kafurta ɓangaren Kaduna. To yanzu a Nigeria ma ba musulmi. Saboda haka kallawo, ni dai a shawara na, ka'idar ɗarikar Tijjaniya a shimfiɗe take. Bari mu sake mai zancen da Maulana ya faɗa, sai mu yi bayani.
Tijjani haka zai maka a bola ɗin ko yone ɗin agana ɗin. Umar jalis mamghi da Sheikh halak. Duk wanda ya haɗa zama da baki Shehu Tijjani ya halaka. Wa dalla fi mahamihi, ya ɓata cikin ɓace-ɓacensa, wa fi halak, da kuma cikin duhu. Li'annahu summun yasri, domin zama da shi dafi ne, yana naso ya kama kalban muridi, na zuciyar mai son Shehu Tijjani, muridi. Lizaka, saboda haka fadiri ka sani fa, in ji Maimunatul Muridi. Saboda haka ɗariƙan nan tana da sharuɗa. Wanda yake son ta ya bi ta da sharuɗanta, wanda sharuɗan suka yi masa nauyi ya ajiye musu kayansu, ya je ya samu wata wanda ba ta da irin wannan sharaɗi. Wannan mutum ya yi baƙar magana, cin zarafi wa Shehu Tijjani. To wanda ya haɗa kai da shi a can, a hakika ya shiga haɗari. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana musuluncinmu da muka samu wajen Annabi Muhammadu, ya kiyaye mana ɗariƙar mu da muka samu wajen Shehu Tijjani, ya kiyaye mu da muka samu wajen Shehu Ibrahim.
Ya ce fa
mana mutuncinmu da addininmu gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mana
wannan mai zama da mai zagi
suke damun musulmi, Allah ya yi mana.
Kamar mutum da ya ci dafi ne, dafin kuma tana cin jikinsa. Ya ci sai ya ya kawo misali a zamanin da Ebola. Yanzu inda mu ne yanzu za mu ce corona, wanda kawai ko gaisawa da kayi sai ka kamu da cutar. To wannan shine abin da Shehu Ɗahiru ya kwatanta mai son haɗa kai da 'yan izala. 'Yan izala zama da su bala'i ne, zama da su sharri ne, balle ka ce za ka je ka haɗa kai da su. Hatta ma ka ce a wata rana wannan 'yan ɗarika su je masallacin wancan su je su yi sallah, wayancan su ma su zo su yi sallah ana a akrakala. Ai masallatan guda biyu ne, kuma Allah shi ya gaya mana masallatai biyu a cikin Qur'ani. Akwai masjidul ussisa ala taqwa, akwai masjidu diraran wa kufran wa tafariq wa tafriqan bainal mu'minin. Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani masallatai guda biyu ne. Akwai masallatai ta Allah da Annabi, akwai masallatai kuma na sinannu, na raba kan al'umma, na kafirci, diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minin. Yanzu a can za mu je mu yi sallah, masallacin da ba za a yi wazifa ba, ba za a yi zikirin juma'a ba, ba za a ce la ilaha illallah a cikin ta ba. Ya karama kallah. Sannan kuma duk abin da za ka zo ka sake yi, bari mu sake jin zancen wani zance ta shehi din har yanzu, don mu gane matsalan da muke ciki a babba ne.
Innan mai saukin hali ne, in ji Ibrahim, mai saukin hali ne, daɗin ja. Inna nulayu taraka wa idza nasulu, amma baran da na yi fishi ne tumbe, to komi jaruntan jarumi sai ɗamararsa ta kwance. Da hatta kan asar kulli jabani. La la nulayinu man yasubbu dariqana. Amma bana ba da sauƙi da sauƙin hali a wurin mai zagin ɗariƙar mu, bana ba shi sauƙin hali. La la nulayinu man yasubbu dariqana faladai yakhbuzu miqwali wa lisani. Idan mutum ya zagi ɗariƙar mu, to wannan kam ba zai samu sauƙin hali a wurina ba. Sauƙin hali da sanyin halin da aka sani da shi, shi mai zagin ɗariƙar mu ba zai samu wannan ba. Wato sai ya gamu da duk abin da baya tsammani na muguwar magana a bakina da harshe na. Haka manzon Allah da an taɓa shanin Allah to sai ya yi tumbe.
Mu sake jin wannan magana.
Innan mai sauƙin hali ne, in ji Ibrahim, mai sauƙin hali ne, daɗin ja. Inna nulayu taraka wa idza nasulu, amma baran da na yi fishi ne tumbe.
To komi jaruntan jarumi sai ɗamararsa ta kwance. Da hattakat astar kulli jabani. La la nulayinu man yasubbu ɗariƙana. Amma ba na ba da sauƙi da sauƙin hali a wurin mai zagin ɗariƙar mu, ba na ba shi sauƙin hali. La la nulayinu man yasubbu ɗariƙana faladai yakhbuzu miqwali wa lisani. Idan mutum ya zagi ɗariƙar mu, to wannan kam ba zai samu sauƙin hali a wurina ba. Sauƙin hali da sanyin halin da aka sani da shi, shi mai zagin ɗariƙar mu ba zai samu wannan ba. Wato sai ya gamu da duk abin da baya tsammani na muguwar magana a bakina da harshena. Haka manzon Allah da an taɓa sha'anin Allah to sai ya yi tumbe.
To, Shehu Ɗahiru har yanzu ya sake nakalto maganar Shehu Ibrahim. Na dazu magana ce ta Munyatul Murid. Na yanzu wannan magana ce daga bakin Shehu Ibrahim. Ya ce, ni fa mai saukin hali ne. Mai saukin hali ne. Zan iya in kwanta ka taka ni duk yadda kake so. Zan rinsuna maka, dan yi maka komai da biyayya. Amma ya ce wannan saukin halin nawa, ya ce wallahi tallahi duk mutumin da ya zagi ɗarikar mu, duk mutumin da ya ci mutuncin Shehu Tijjani, zai ji lafazin da bai yi tsammani zai fita daga baki na da harshe na ba. Sai ya ga mugun hali a tare, ce ba zai gasa ya fada a cikin diwani. Alinun liman yakubul amina fa innani shadidun wa sa'abun iz yuqadu ila al-ahwa. Iz uqadu ila al-ahwa. Alinun, Shehu Ibrahim ce ni mai sauƙi ne. Amma ba liman yakful amina, ga wanda yake bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni mai sauƙi ne, zai taka ni yayi duk yadda ya ga dama da ni. Alinun liman yakful amina. Wa innani, amma karfa wannan saukin nawa ya yaudare ka da nake kwanta kai ga masoya manzon Allah, mabiya manzon Allah, masu bin tafarkin Allah da manzon Allah, kar wannan ya yaudare ka. Yace a'a, shadidun, ya ce ni mai sanani ne. Wasabun, ya ce ni mai taurin kai ne. Aka ce za a jawo ni zuwa ga son zuciya, Shehu Ibrahim ya ce to wallahi, ya ce ba za ka same ni, ba za ka same ni cikin sauƙi ba. Izu ukadu ilal ahwa. A'a, ya ce sauƙi na ga mabiya manzon Allah ne, masoya manzon Allah ne, masoya Shehu Tijjani ne. Amma wai ka ce za ka taba Allah, za ka taba manzon Allah, za ka taba Shehu Tijjani, za ka ɗarika na, ya ce a'a, ba ni da sauƙi, ba ni da sauƙi ta wannan ɓangaren. Shadidun, ya ce ni mai sani ne, ni mai taurin kai ne. Izu uqadu ilal ahwa, in aka ce za a jawo ni zuwa ga son zuciya. Shi yasa ba ma saurarawa ga duk wani makiyin Shehu Tijjani, billahi la ilaha illa. Saboda haka kaga yanzu abin da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake faɗa ba, ya ce to Shehu ya ce ni fa mai saukin hali ne, mai saukin hali ne. Amma duk mutumin da ya zagi da ɗarika na, ya ce to ba ni da sauƙi a nan. Mutum ya fito ya zagi shekara 46 yana kafirta Shehu Tijjani, yana kafirta Shehu Ibrahim, yana kafirta shehinanmu, yana cewa iyayen manzon Allah yan wuta ne, yana kwatanta kansa da manzon Allah. Wai a zo, to wai wace sulhu za a yi a gurin? Ban gane ba wace sulhu za a yi da makiyin Allah, makiyin manzon Allah. Duk inda makiyin manzon Allah yake a cikin Alkur'ani, Allah ya yi fata-fata da shi. Ubangiji ya yi fata-fata da shi. Da Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ka fahimta akramaka Allah, ba da munafikai ba, ba a saurara wa munafikai a ciki ba. Wala tudi kullu hallafin mahin, haka Allah ya ce. Hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba'da zalika zani. Saboda haka maganan mudarati a cikinsu wanda suke da saukin hali muna yi da su, muna yi da su. Akwai ma wanda muke bin sallah, suna bin mu sallah. Yanzu misali kwanan nan a nan Yola, a nan Jimeta, akwai Imam Ali Mamman, na'ibi ne na Sheikh Bala Lau. Jatumarsa ta rasu. Aka gaya min cewa fa jatumar Mala Ali Mamman ta rasu. Na ce a ina ake zaman? Aka ce a gidan Sheikh Bala Lau ake zaman.
Na tashi na je gidan Sheikh Bala Lau, na je na same su suna nan a falo. Na je na yi masa ta'aziyya. Ga shi ma shugaba Sheikh Bala Lau yana zaune a gefe. Shi Ali Mamman din shi ya ce ma ga shugaba, shi ma na zo na gaishe shi, na yi masa ta'aziyya, na fita. Dalili, shi ma lokacin da ɗana ya rasu ya tako har zuwa gidana ya zo ya yi min ta'aziyya. Kuma akwai guraren da muke haɗuwa da shi, in muka haɗu yana bi na sallah, ina bin sa sallah. Akwai mu'amala mudarati wanda da kafiri ma ana yi. Amma mutumin da ya ce kai kafiri ne, ya ce kai mushriki ne, kai ba zai bi ka sallah ba, wane sulhu za ka yi da shi? Kuma kai ne ka ce masa shi ɗin kafiri? Shi ne fa ya ce maka kai kafiri. Shi ya ce ba zai bi ka sallah ba, shi ya ce ba zai maka kaza ba, shi ya ce ba zai auri yarka ba, shi ya ce ba zai aure ka ba, shi ya ce ba zai ci yankanka ba. Ba kai ka faɗa ba, shi ya faɗa. To in sulhu ne, da wa za su yi sulhu? Bari zan sake sa muku magana shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi har yanzu. Bari in sake sa muku kuji.
Bala'in da wannan ƙungiya ta jawo mana a Najeriya bai isa ba, har yanzu sai an sake ɗaukowa sabon wani abu wanda za a zo a gigita ƙasa. Saboda haka mu dai ba ma cikin wannan haɗin kai na shugabancin Izala. Ai Izala ce ya kamata ya mata wa'azi ta dawo wurinmu inda ta bar mu. Amma mu ne za a tura mu je mu bi Izala? Mu same ta can inda take wajen kafirta musulmi da zagin waliyai. Ba ruwanmu da Izala. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana mu. A gaya musu mu fa khalifofin Shehu Ibrahim ne. Kuma a cikin malamai na ƙasan nan akwai ma jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga jikan Annabi, malami, ka ja mutane ka ce za ka yi su wurin halaka, wurin tashin hankali. Ba za mu yadda ba. Za mu yadda ba. Mu tsarin mu na addini ne, ba na siyasa ba ne, ko ba wanda ya samu dole akan wani abu. Salamu alaikum. Bala'in da wannan ƙungiya ta jawo mana a Najeriya bai isa har yanzu sai an sake ɗaukowa sabon wani abu wanda za a zo a gigita ƙasa. Saboda haka mu dai ba ma cikin wannan haɗin kai na shugabancin Izala. Ai Izala ce ya kamata ya mata wa'azi ta dawo wurinmu inda ta bar mu. Amma mu ne za a tura mu je mu bi Izala? Mu same ta can inda take wajen kafirta musulmi da zagin waliyai. Ba ruwanmu da Izala. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana mu. A gaya musu mu fa khalifofin Shehu Ibrahim ne. Kuma a cikin malamai na ƙasan nan akwai ma jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga jikan Annabi, malami, ka ja mutane ka ce za ka yi su wurin halaka, wurin tashin hankali. Ba za mu yadda ba. Za mu yadda ba. Mu tsarin mu na addini ne, ba na siyasa ba ne, ko ba wanda ya samu dole akan wani abu. Salamu alaikum.
Wannan shine magana final. Ita ce wannan magana final. Kun ji da abin da Shehu ya ce. Su ne za a je a same su, ba mu za a zo a same mu ba a ce mu haɗa kai da su. Dan su suka kafirta mu, dan su suka mushrikantar da mu, su suka ce ba za su bi mu sallah, ba mu muka faɗa ba, ba mu muka kafirta su ba, ba mu, su ne. Mu za a ja mu a ce kuma wai mu je mu haɗa kai da su. To a wane dalili? A wane dalili? Kaga shasa na ce wannan maganan ita ce raba gardama kankan, ita ce raba gardama. Saboda haka hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Fasaya'lamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Saboda haka yan uwa musulmai, ƙarshe shawarar mu, mu ba mu ki haɗin kai ba, kuma mu masu zaman lafiya ne, mu masu bin umarnin Allah da manzansa ne. Amma na Amma na mutanen da su suka wargaza kasan nan, mutanen da su suka wargaza addini, su suka kawo kafirta musulmai, su suka kawo rashin bin al'umma sallah, su suka kawo rashin yi wa juna sallama, salamu alaikum, suka ce ba za a yi ba. Cin yanka suka ce ba za a yi ba. Su suka kawo wannan duk matsalar, suka kawo kashe mutum, su suka kawo sa bom a masallaci, su suka kawo harbe musulmi yana masallaci yana sallah, su suka kawo yanka musulmi yana karanta Alkur'ani. Sannan a ce ba wai su za a je a yi wa nasiha su dawo kan hanya ba, a ce mu wai za a zo a yi wa nasiha mu je mu hada kai da su. Ni ban gane wannan wace irin, haba, ni ban gane ba, ban gane ba har yanzu. To amma dai duk da haka, tunda mu har yanzu ba mu gane ba, abin da mu muke buƙata kafin a fahimtar da mu wannan harka ce ta gidan ta ɗarikar Tijjaniya. Mu harkar mu akwai ladabi, akwai biyayya. Ina gaya wa 'yan uwa Tijjanawa, a daina kausasa zance, a daina cin mutuncin bayin Allah. Wani mai katon rawani, a wani mai kaza, wannan ba shi ba ne. A fahimtar da mu mu gane wace irin haɗin kai za a yi. Ai fahimta ce addini. To mu ba mu gane ba, sai a fahimtar da mu. Amma kai da ka zo ka ce za ka fahimtar da mutane ga abin da kake so, ga haɗin kai, wai ganin gyarar ido sai a je a rasa ido. Kuma har abadan ila yaumil kiyamati ɗan Izala ba zai so ka ba. Wannan ku sashi a kwakwalwar ku. Har abadan ila yaumil kiyamati ɗan ba za ka yi wani mutunci a gabansa ba. Saboda haka gwara kawai ku zo ku rungumi gida, mu kama wazifanmu da zikirin juma'anmu da hailalanmu da salatinmu da maulidinmu. Amma wayannan abin da muka ji daga bakin manzon Allah, yamruquna min ad-dini kama yamruqu sawa anir ramiya, summa la ya'uduna, la yujawizu imanihim hanajirahum, la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adin, yahqiru ahadukum salatahum ma'a salatihim. Ka ce za a zo a yi wani, to in dai za a yi, to me amfanin wannan magana ta ma'aiki? Wanda Allah ya tsine musu, manzan Allah ya tsine musu, ya ce suna fita a addini kuma ba su sake dawowa ba. Kuma dai in ka ɗauki wannan hadisin, duk duniya ba wanda yake fassaruwa da su in ba 'yan Izala Wahabiya ba, duk duniya babu. Saboda haka haɗin kai yana da kyau. Mun zauna, muna so mu zauna da Kiristoci ma lafiya, amma ga wanda yake son zaman lafiya. Amma wanda baya son zaman lafiya, to wani mu lusari ne da za mu je mu ba da kanmu, wani banza shashasha ya ce zai danna mu, ya zagi Shehu Tijjani, mu zauna da shi lafiya? Wallahi tallahi bai isa ba. Billahi la ilaha illallah, mutum kowaye ubansa in ya taba Shehu Tijjani sai na taba ubansa. Wallahi azim, kowaye shi. Shugaban Bala Lau ban tanka masa ba, sai da ya taba mutuncin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim na tanka masa. Amma ba mu da ruwa mu, duk wanda a cikin Izala din nawa ba mu taba taba sunansu ba. Nawa, nawa a cikin Izala ba mu taba cin mutuncinsu ba. Saboda me? Ba su taba mutuncin manzon Allah ba, ba su taba mutuncin Shehu Tijjani ba. Suna fahimtar su, muna fahimtar mu. Amma lokacin da wani ya daga kansakalinsa akan shehinanmu, wallahi azimu, billahi lazi bai haihu ba. Na san ubansa, na san uwarsa, na san sheyinsa. Sai na tukkubo sun yi mana na gara kansa da garu. Ba a yi wannan ba, ba a yi wannan mutumin ba. Saboda haka kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa, haka ni ma nake. Alinun liman yakful amina, wa innani shadidun wa sa'abun iz ukadu ilal ahwa. Wallahi haka ni ma nake. Yadda Shehu Ibrahim ya ce ni mai sauƙi ne, amma ba na sauƙi shehunai na, ba zan yi masa sauƙi ba, dan na san Shehu Tijjani ya fi babansa, ya fi malaminsa. Saboda haka haɗin kai mu ba mu kita ba, ba mu kita ba. Saboda haka yan uwa musulmi, yana janyewa ya ce gaskiya wannan magana ba ilzami ba. Na ce to Ni ma na sake dawowa na ce mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Har na ce a cikin maganganu na in akwai inda na zafafa, na ce a yi mana afuwa. Kuma da ya zo Yola, har inda ya sauka na je mun gaisa, mun yi hira da shi, saboda babu komai a zuciyarmu illa 'yan uwantaka ta Allah. Amma inda muka ga kuskure ko ta waye, za mu fito mu faɗa, don ba za a jawo mu zuwa halaka ba, kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.